Ko ba haka ba? Lan tarda ankal yahudu walan nasara hatta tattabi'a millatahum. Saboda haka Imam Hussein bai yi saranda ba, ya binne Abdullahi Radi wanda aka haife shi daidai wannan watan, wato 9 ga wata kenan. Sannan kuma aka ci gaba da har lokacin da Imam Hussein ya shahada. To daga nan ne Abdullahi Radi ya zama na kan cewa ya ciri wannan tuta kamar yadda nake faɗa, ɓangare guda ta sadaukarwa. Na tabbatar da zaka tambayi Imam Husaini a daidai wannan lokacin me ya fi so kafin kashe Abdullahi Radi, me ya fi so, me ya fi tausayawa, me ya fi sha'awa, zai ce maka wannan ɗan jaririn. Amma saboda musulunci ya sadaukar da shi. To mu ma haka ya kamata mu zama. Ka gane ai. Duk abin da za mu yi, duk sadaukarwar da za mu yi, sadaukar da kanmu da za mu yi da abin da ya kama da haka, to za mu yi ta ne saboda kare addininmu. Za mu yi ta ne saboda kare jagoranmu. Kare jagora, kare addini. Idan kana jin cewa akwai wani abu da yake da kima a wurinka, ko rayuwarka ce, ko rayuwar iyalinka ce, ko dukiyarka ce, ko zaman lafiyarka ne, ko menene naka, kana jin ina da darajar da bai kamata ka sadaukar da shi ba saboda addininka ko saboda jagoranka, to kai ba ɗan gwagwarmayar gaskiya ba ne. Ina faɗa ma gaskiya kenan. Wannan shine hakikanin gaskiya ɗin. Kada shaiɗan ya yaudare ka ya ce maka ai salon gwagwarmaya ne, wai strategy ne. Strategy? To kai ka wa zaka koya wa strategy? Zaka koya wa Allah ta'ala strategy ne ko manzon Allah? Ko Imamu Hussein zaka koya wa strategy? Ko Imamu Khomeini na Jamhuriyar Musulunci ta Iran shine bai san strategy ba? Ko kuwa Malam Zakzaki ne bai san strategy ba da ya bari abin da ya faru ya faru a gyalle su, bai yi strategy ba? Sai kai yanzu kana kwance a gidanka, kana tare da iyalanka, kana ci, kana sha, kana zuwa kasuwarka ko ofis ɗinka, kana zuwa harkokinka, ka ce wasu strategy kake yi gwagwarmaya, ba sai an sha wahala ba. Wannan ba daidai ba ne. Kar mu bari a kau da mu daga wannan tafarkin na annabawa. Kar mu bari a kau da mu daga wannan tafarkin na Ahlul Baiti. Kar mu yadda a kau da mu daga wannan tafarkin wato ainihin na Imam Khomeini. Kar mu yadda a kau da mu daga wannan tafarkin na Malam Zakzaki. Kada mu yadda wata fikira ta kau da mu daga wannan tafarkin na izza, na yanci, na ɗaukaka, hanyar yin nasara. Duk wanda ya ce maka ga hanyar yin gwagwarmaya tibis tibis, to ya yaudare ka. Babu wata hanya ta yin gwagwarmaya tibis tibis, ta yin gwagwarmaya a ruwan sanyi, ta yin gwagwarmaya da kwanciyar hankali, ta yin gwagwarmaya alhalin azzalumanka suna cewa to ai ba muna son irin wa'azinka. Babu wannan hanyar. Hanyar ɗaya ce kawai, wannan da muke kai ɗin nan ta Malam Zakzaki, ta Imamu Husaini, ta sa Abdullahi Radi. To Abdullahi Radi, wato ko da a ce babu ruwayoyi na girmama yara, da yake malamai sukan yi amfani da kwanakin haihuwar Abdullahi Radi wato wajen farfado da girmama yara. Girmama yara, yara wato a musulunci suna da girma, a musulunci suna da matsayi, a musulunci suna da wata falala ta musamman. Zan ɗan gaya mana kaɗan daga ciki. An gane aiko? Yaro a musulunci yana daga cikin matsayinsa cewa shi masumi ne. Da Allah an fahimci kalmar tawa? Masumi ne, baya laifi kenan. Duk abin da ya ba laifi ba ne. Yaro in dai ba ya kai haddin balaga ba, to duk abin da ya ina daga cikin matsayinsa, ba a rubuta masa zunubi. Mala'iku suna kallo sai ya ta abubuwa, amma ba za su rubuta masa ba. To Allah, wannan ba girma ba ne? To yaro kenan. Yaro kafin ya balaga ya zo a ruwaya cewa Allah da mala'iku suna alfahari da su, suna son ganin yara. Wato ina masu yara a gida ɗin nan, kaga yara suna ta tsalle-tsalle, suna ta ɗan guje-guje, suna ta ɗan wasa, suna wani lokacin ma suna damun ka. To ai haka Allah ta'ala yake so. Wannan abu ne mai kyau a wurin Allah ta'ala ai. Kai akwai ruwayan ma da take cewa yara, in ka ji yaro yana kuka, to tamkar tasbihi haka mala'iku suke jin wannan kukan nasa. Ya zo a hadisi cewa duk wanda ya sumbaci yaronsa, ɗanka yaronka ƙarami, sai ka tsotsi goshinsa ko kumatinsa, to za a rubuta maka cewa ka kuɓuta daga shiga wuta.
Akwai falala mai yawa dangane da batun kulawa da yara, da wato ainihin damuwa da yara, da ƙaunar yara. A nan zan yi tsokaci kan cewa al'adunmu na Hausawa waɗanda suke nuna cewa ba a nuna soyayyar yara, to kuskure ne. An lura da wannan? Ka san Bahaushe yana cewa wai ka ƙi naka duniya ta so shi, haka ne ko? Ka ƙi naka, ƙifa aka ce. Ka ƙi naka wai sai duniya ta so shi. Gaskiya wannan ba haka ba ne. Ba haka ba ne. A musulunci ka so naka ko da duniya za ta ƙi shi. Gane ai. To amma menene soyayyar? Shine abin tambaya. Soyayyar ba yana nufin ka bar yaro ba tarbiyya ba, ba haka ake nufi ba. Barin yaro ba tarbiyya ba shine soyayya ba. Zaka tarbiyyantar da shi, zaka kula da shi, zaka wato duk wani abin da ya shafe shi zaka nuna masa ƙauna, zaka damu da shi, ka gane ai. Amma lokaci guda kuma kana tarbiyyantar da shi. Shin ba ku da labari cewa manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam wato yakan ɗauki Imamu Hassan da Imamu Husaini a kafaɗinsa masu albarka? Imamu Hassan a nan kafaɗarsa ta dama, Imamu Husaini a nan kafaɗarsa ta hagu. Sai ya ɗauke su kawai sai ya keto cikin Madina yana tafiya. Yana tafiya da su kawai. Sahabbai suna bin sa a baya. Har ma a ruwayar aka ce wata rana sai da na Abubakar ya ga manzon Allah ya yi haka, sai ya tari manzon Allah ya ce, ya Rasulullahi, ya ce madalla da wanda aka hau da waɗanda suka hau ɗin. Fa ni'imar rakib wal markub, haka ya ce, madalla da wanda aka hau, manzon Allah kenan, da kuma wanda suka hau ɗin, sai Imam Hassan da Imam Hussein kenan.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Don Allah manzon Allah ya nuna yana son ƴaƴansa ko bai nuna yana son su ba? Ya ƙi ƴaƴansa kenan shi? Sai Sayyidina Abubakar ya ce, ya Rasulullahi, ba nan ɗaukan maka ɗaya mana. Sai ya ce, bari Abubakar, ni na fi cancanta da su. Ana aula bihima, bar su, ni na fi cancanta da su. Kai ma in kana da naka ɗan je ka ɗauke shi. Kawai ci gaba da tafiya abinsa. Saboda matsayin yara, wata rana manzon Allah yana sallah, ya yi sujjada, sai Imamu Hussein ya zo ya hau dokin wuyan manzon Allah, yana wasa abinsa kawai, yana ta wasa, yana ta wasa, yana ta wasa. An yi sujjada, shuru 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 shuru, manzon Allah bai dago ba. Shuru shuru shuru, bai dago ba. Sahabbai sai su dago, sai su ga manzon Allah bai dago ba, sai a koma. Daga nan aka samu cewa idan ana sallah in ka dago bisa kuskure daga sujjada ko ruku'u, to koma, ba za a ce ka yi ruku'u biyu ba ko sujjada biyu. A fiƙihu haka yake. In kana sallah da liman sai ka ɗago bisa kuskure, to ba dakewa za ka zauna ba kuma ka ci gaba da zama, ai na riga na ɗago, a'a koma. Har sai lokacin da in ka sake ɗagowa ma ka ga liman da bai ɗago ba, to koma. Haka yake a fiƙihu tun daga wannan lokacin. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya daɗe, sai da Imam Hussein ya gama wasansa a dokin wuyan manzon Allah, sannan ya sauka ya rarrafa ya ci gaba da wasansa. Sannan manzon Allah ya ɗago ya yi tashahhud, sannan ya sallame. Sahabbai suka ce, ya Rasulullahi, an gyara sallah kenan. Yanzu sallah ta koma akwai sujada ɗaya wadda ta nanninka sallar ma gaba ɗayanta, doguwar sujada ake. Yace a'a, ya ce ba haka ba ne. Yace abin da yasa kuka gana daɗe, Husaini ne ɗana ya hau dokin wuyana yana wasa, to ba na so na ɗago na hana shi wasansa saboda kada ya yi fushi. Ya ce in ya yi fushi kuma Allah ma fushi yake yi.
Wa ali Muhammad.
Wannan ruwayar lokacin da take nuna matsayin Imamu Husaini kuma tana nuna matsayin yara ko? Eh mana, tana nuna matsayin yara. Ka gane ai, tana nuna matsayin yara. Saboda haka yara suna da matuƙar muhimmanci. Yara suna da wato ainihin wata wato manƙaba ta musamman. Shi yasa ma wato yara dariya ake musu, ana tarairaya su, ana jansa a jika. Da wannan ne za ka iya ba su saƙon da kake so ka ba su. Amma idan ka zama irin uban nan wanda Kake daka wa yara tsawa tsawa, ka sai bulala karataye, pelau pelau duka, to lalle ne maka albishir da zaka rasa 'ya'yanka, zaka rasa. Ka kiyaye, in dai ka zama uba irin wannan zaka rasa 'ya'yanka, ma'ana zaka rasa zukatan 'ya'yanka kenan. Zai zama zuciyarsu ba ta tare da kai, saboda kai baka nuna musu ƙauna da soyayya. Kuma jubilatul qulubu ala man ahsana ilaiha wa bugudi man asa'a alaiha. Daga cikin wato ainihin matsayin yara ɗin nan, ka san cewa wato ainihin a sunnar Manzon Allah ba a dukan yaro in bai haura shekara 7 ba. Ya zo a wani hadisi, wani sahabi aka yi masa haihuwa, ya ɗauko jaririn ya kawo gurin manzon Allah, ya ce ya Rasulullahi, an mun haihuwa gashi. Aka ce wani suna kasa? Ya ce wani na sa masa. Ya ce to bari a yi masa tahaniki. Tahaniki wanda manzon Allah yake wani nau'i ne na neman albarka. Manzon Allah ya sa dabino a bakinsa sai ya tsotsa, sai ya sa wa ɗan jaririn a bakinsa, shi ma ɗan jaririn sai ya tsotsa, saboda ɗan jaririn ya ɗanɗani wato yawun bakin Muhammadu Rasulullahi mai albarka, saboda shi ma ya samu wannan albarka. Ina masu cewa ba a neman albarka, me za su ce game da wannan? Me za su ce? Saboda haka neman albarka tabbataccen abu ne a musulunci. Da manzon Allah ya game wa wannan yaron tahaniki, sai ya miƙa shi zuwa ga mahaifinsa, sai ya ce karɓe shi, ya ce kai wasa da shi shekara 7, sannan ka tarbiyyantar da shi shekara 7, sannan ka zama abokinka shekara 7. 7 3 nawa kenan? 21. Kai wasa da shi shekara 7. A shekara 7 ɗin nan yaronka, ɗanka ko ƴarka su zama abokan wasanka. Kaga ashe wala Allah daga nan ne turawan yamma suka fi ma dabara, kake ganin suna tanadar wa yara kayan wasa ko? Ka gane ai, suka yi wayo. Yaro daga sanda aka haife shi zuwa shekara 7, to abokin wasan iyayensa ne. Dole ka sako ka zama yaro kai ma. In ta kama ka yi rarrafe da shi, kai ku yi rarrafe tare. Ka gane, in yana rarrafe kai ma, in ta kama kai ma ka yi rarrafe kana wasa da shi. In ta kama kai masa dokin wuya. In ta kama wato ainihin ku yi tsere da shi a cikin gidanka. In ta kama haka za ku dinka yi da shi, ku ta yi da shi ba duka. Duk wanda ya doki ɗansa kafin yaron ya shekara 7, to sunansa azzalimi a shari'ar musulunci. Ba a muna faɗar wannan saboda muna da labarai cewa wai akwai wato ainihin wanda yake cewa shi matuƙar yaronsa ya zo duniya to bai wuce duka a gurinsa ba. Ya ɗauka ma dukan shi ibada ne. Akwai wanda ɗan yaro shekara 2 in ya dame shi da kuka sai ya kwaɗa masa mari, sai ka damu mutane da kuka, ka hana mu sakewa. Ko kuma ya sai bulala, da yaro ya fara kuka sai tsul tsul imana shiru, sai ga yaro ya gumtse kukan nan nasa, sai dai a zuciyarsa.